اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وكقوله في حديث عطية السعدي: فإن اليد العليا هي المنطية واليد السفلى هي المنطاة.
Muna cikin magana ko bayani akan faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama: al-yadul ulya hiya al-muntiyatu wa yadus sufla hiya al-muntat. Inda bayani ya gangaro kan ma'anar wannan hadisi, hadisi yana bayanin cewa hannun da take bayarwa ita ce maɗaukakiya, hannun da kuma take karɓa ita ce makaskanciya. Kuma kafin hakan, abin da gabaci wannan, shugaba ya yi hani ga shi Atiyatu Sa'adi, ya hane shi gaban muddin ba bisa halin larura ba, kar ya kuskure ya roƙi wani makhluki wani abu. Inda ya ce da shi: ma aghnaka Allah ta'ala fala tas'alin nasa shay'an, fa inna al-yada al-ulya hiya al-muntiyatu wal yadu as-sufla hiya al-muntat. Bayani ya gangaro har zuwa kan bayanin ita kanta bara ko roƙo a musulunci, inda bayani ya gabata cewa akwai sanda bara ko roƙo sukan zama haram, akwai sanda suke zama makruhi, akwai sanda suke zama halali, akwai sanda suke zama wajibi, akwai sanda suke zama mustahabbi. Bayani ya gabata akan haka jiya. Ƙarashin abin da na so in daje bayanin da shi, wannan ishara da hadisin yake zuwa gare ta cewa hannun da za ta miƙa ta karɓa maƙasƙanciya ce, hannun da za ta miƙo maɗaukakiya ce. To wannan muƙayyadi ne, muƙayyadi ne da hannun da za ta miƙa ta karɓa ba tare da shari'a ta shar'anta mata ta miƙa ta karɓa. Wato karɓar da ba a shar'anta ta ba a shar'ance, wato karɓar da take makaruhiya ko haramun, ita ce wannan ƙasƙanci a shar'ance da al'adance da hankalce yake a kanta. Amma duk karɓar da za ka miƙa ka karɓa, karɓar da bisa umarnin Allah ne, bisa umarnin ma'aikin Allah ne, bisa shiryowa Allah ne da manzansa, kamar da bayani gabata jiya, karɓar da za ka karɓa a babin da karɓar take mustahabba ce, ka yi roƙon ko ka yi bara, ko take wajiba, to wannan babu wani ƙasƙanci a ciki. Ba kuma da ka aka ƙaidance hadisin ba, wani hadisin ne ya ƙaidance shi. Akwai hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mujam al-Kabir, wanda aka rawaito ga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce: mal mu'ti min sa'atin bi afdala min al-akhir idza kana muhtajan. A wannan hadisi ma Allah yake cewa shi wanda zai miƙa ɗin, wanda zai bayar ɗin, wanda Allah ya bashi yalwar abin da zai bayar ɗin, bai fi daraja ko ƙima ko matsayi ko alkhairi Daga wanda zai miƙa ya karɓa ba idan wanda zai karɓa ɗin mabuƙaci ne. Wannan kalmar tasu ta idan kana al'ahiru muhtajan, wato kalma ce daga irin jawami'ul kalimi. Fassarar ta ita ce ta gabata jiya, za ta shigo cikin karɓar da shari'a ma ta ce wajiba ce ka karɓa ɗin, ko karɓar da shari'a ta ce mustahabbi ce ka karɓa ɗin. To a duk karɓar da take irin wannan, wanda zai baka kai da za ka karɓa da gare shi bai fi ka komai ba. In ta ɗauro ma kai da za ka karɓa ɗin da gare shi kai ne maɗaukakin, shi kuma shi ne maƙasƙancin. Don a yanda zai zama za ka karɓa abin da za a gina addinin Allah ne daga hannunsa, kuma ya zama addinin za a gina da gaske. Wannan ai wanda zai karɓa daga hannun mai bayarwar shi ne maɗaukaki, saboda alkhairi ya sabota ta wani ɓangaren a zahiri ne ya bayar, ya ba wa wannan mai gina Allah, mai gina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a haƙiƙa wanda ya karɓa don ya gina Allah da manzansa shi ya ba wa wanda ya bayar, saboda ya sabota masa samun lada, ya sabota masa rabauta da tsira a wajen mahaliccinsa. To wannan ababin tambaya ko bara kenan wacce ta danganci maslaha ta addini ko maslaha ta al'umma. Amma in ya zama maslaha ce ta addini, hidimar Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan barar da za a gina Allah a gina manzon Allah da ita babu wani ƙasƙanci a ciki, babu wata tozarta a ciki, ita ce ainihin ɗaukaka. Saboda a yayin da za ka miƙa hannu ka karɓi wani abu a hannun wani makhluki don ka gina tafarkin Allah da turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zahiri akwai ƙasƙancin, amma a haƙiƙa wannan ƙasƙancin shine ɗaukakar taka. Saboda ba kanka za ka gina ba, ba wata maslaha taka za ka tabbatar ba, biyayyar Allah ce da biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka in ma ka ƙasƙantu ba ga wani makhluki ka ƙasƙantu ba, ga mahaliccin ka ƙasƙantu, saboda shi kai abu. A irin wannan ma'ana ne wani arifin yake faɗa, wa idza tadallalat ar-riqab li izzi man malaka ar-riqaba fa izzuha fi dhulliha. A yayin da wuyayo ta ƙasƙantu saboda ta buwayar da wanda ya mallake ta, mahaliccinta, to buwayar waɗannan wuyayo da ɗaukakar su tana cikin wannan ƙasƙancin nasu. Wannan shine a taƙaice. Sai ɗan jemage da nasu ne akan matsala, tunda har mun yi magana akan bara da roƙo. Matsalar nan ta bara tana cikin matsalolin da a yau al'ummar take fama da ita, ake ta kuma cece kuce a kai. Ita kuma tana ta zambarma, tana ta ƙoƙari daga lokaci zuwa lokaci akan sai ta hana bara, sai ta hana bara. To wasu kuma a irin tasu fahimta suna ganin abin kamata a hana bara. To magana ta gaskiya, barar duk da ta fita daga layin da aka yi bayani a jiya, barar da shari'a ba ta yarje wa mutum ya yi ta ba, to wannan bara tana yawo ne tsakanin abu biyu, ko makaruhiya ce ko haram ce. Kuma da dama daga irin barace-baracen da ake yi a yau ɗin a wannan layin suke, wa in ma makaruhai ne wa in ma haramun. Wannan shi zai gangaro da mu akan maganar almajirai da makarantun allo, wanda ita ma wannan matsala ce mai zaman kanta a yau. Ana ta kamfen iri-iri akan zancen makarantun allo, almajirta da almajirai suke daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Akwai al'amura da dama da ya kamata a tsaya a yi la'akari da su a kan wannan matsala. Abu na farko dai, babu.
Shakka yadda al'amarin yake gudana a sau da dama, matsalar almajirta a yau akwai buƙatar gyare-gyare a ciki. Bayan da za a yi wani musulmi mai imani, mai hankali, yadda cewa mutane su dinga kaɗo ‘ya'yansu kamar awaki ko tumaki, suna lafta alamomi, suna yawo da su kurfa-kurfa, babu wani tanadi na ci ko na sha ko tufafi, kai ko tumaki da awaki ba a yi musu irin yadda ake waɗannan yara. A sako su kurin, a sake su su ta yawo, allazi wahidun, allazi wahidun. Bayan da za a yi wanda yake da tarbiyya ta musulunci kuma yake da hankali da insafi ya ce wannan al'amarin daidai ne. Tabbas akwai gyara a cikin lamarin, amma ni ban fiye goyon bayan irin kamfen-kamfen da ake ɗaukowa rugugin cewa a hana wannan bara ko a hana almajirta. Ba na goyon bayan ire-iren wannan kamfen da ake, kuma ba na goyon bayan irin yunƙuri da gwamnatoci suka yi na sai sun kawo ƙarshen wannan lamari ta ƙarfi da yaji, hana bara da almajirta. Tare da na yarda cewa akwai gyara a yadda almajirta take tafiya a yau a cikin al'ummar mu, to amma ba na da cikin masu goyon bayan hukuma ta shiga ta sa baki ta yi amfani da ƙarfinta ta hana wannan lamari, saboda abubuwa da zan faɗa. Abu na farko dai, dukkaninmu 'yan Najeriya ne, mun san yadda hukumomin suke a ƙasar nan. Kuma a yanzu halin inda duk hukuma take, duk gwamnati daga ta tarayya zuwa ta jiha zuwa ta ƙaramar hukuma, kuka suke na cewa ba su da kuɗi. Kuka suke na cewa ba su da kuɗi. Ita gwamnati daga sama har ƙasa suna kuka ne akan cewa ba su da kuɗi. To, shigar gwamnati cikin wannan harka, a halin ita kanta gwamnati tana shaidar da kanta cewa a talauce take, ba ta da cikakken aljihunta a rame yake. To, kaga idan aka jibinta wa hukuma ta ɗau wannan nauyi na waɗannan dubun dubata na 'ya'yan al'ummar musulmi, ta yaya hukuma za ta iya ɗaukar nauyinsu? Ba almajirai na makarantun allo ba, ɗalibai ma na hukumar na makarantun boko, tun da kan firamare zuwa kan sakandare zuwa kan jami'a, gwamnatocin namu ya suka iya da su? Ya suka iya da nasu na bokon tukuna, kafin har su tsallako su cankaro hannunsu a cikin harkar makarantun allo? Yanzu harkar ilimi irin yadda ake so take gudana a ƙasar nan? Yanzu firamarori a daidai suke tafe? Sakandarori a daidai suke tafe? Wajen gudanarwa ka iya cewa mafi dama dama jami'o'i, amma jami'o'in fa, ɗan talaka yana da nasibi irin kuɗin da ake zuzzumbaɗawa a jami'o'i? Ai sai 'ya'yan masu iko, sai 'ya'yan masu hali. Waɗannan da 'ya'yan talakawan suke da ikon su kai yaran a firamare da sakandare, yaya aka cika da su su ɗin? To, wannan shine dalili na na farko cewa ita kanta gwamnati a yanzu kuka take na cewa nauyi ya yi mata yawa. Kuma ga wasu nauye-nauye a wuyanta waɗanda muna gani tana nema ta durƙushe game da su, ta kasa tagaza wani abun a zo a gani a game da su. Don a wannan yanayi da muke ciki a yau, yaro zai gama firamare, ba zai iya karanta maka jumla guda ba, ba zai iya rubuta maka jumla guda ba. Yaro zai gama sakandare, abin da ya wajaba a ce ya san shi tun a aji ɗaya na firamare zai zama bai san shi ba, ya gama sakandare.
A wannan yanayin kuma muke so makarantun allo su komo wuyan gwamnati? Ai kaga zai zama abin da Bahaushe yake cewa za a je ne garin neman gira a je a rasa ido. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai bashi-bashi a cikin wannan yunƙure-yunƙure da wannan zambarma da za ka ji ta ana ta ɓaɓatun sai a daina almajirta, sai a kawo ƙarshen bara, sai a gyatta zaman makarantun allo. To, su waye 'yan sahun gaba ne a cikin wannan da'awar, a cikin wannan kamfen ɗin? Wasu ƙungiyoyi ne waɗanda Turawa su ne suke ɗauke da su, su ne cinsu, su ne shansu, su ne komai nasu. Ƙungiyoyi ne waɗanda daga Turai aka cuno su nan. Su ne iyayen zaƙewa da zama a sahun gaba akan wannan gwagwarmayar da wannan kamfen ɗin. To, wannan yana da cikin abin da yake tsorata ni a cikin kamfen ɗin. Saboda Bahaushe ya ce, wanda duk ya ce zai baka riga, to duba ta wuyarsa. Yanzu Turawa, wani mai hankali, musulmi mai hankali mai imani ne zai aminta cewa Bature zai tsallako daga Ingila ko daga Amerika ya ciyar da miliyoyin daloli ya tumbuɗo su a nan ƙasar mu wai saboda a gyara mana makarantun allo? Bature, Banasare, Amerika ta ciyar da miliyoyin dala saboda a gyara makarantun allo, a ji daɗin karatun Alƙur'ani? Ko Ingila ta ci da miliyoyi saboda a zo a gyatta yanayin almajirta, musulunci ya bunƙasa, ya inganta? Kuna ganin wannan za ta saku? To, wannan yana da cikin abin da ya sa, tare da na yarda akwai gyara a tsarin a yanda yake gudana a yanzu, amma irin rugugin da ake na yanzu na cewa a kawo gyara, a kawo gyara a cikin abin, ni ba na daga cikin masu tayawa a cikin wannan. Abu na uku, a tsarin musulunci akwai abin da ake kira aulawiya, kuma wannan ba ma musulunci ba, hankali ma, in ma mun ajiye musulunci gefe guda, hankali ma ya ce haka, akwai abin da ake kira aulawiya. A duk yayin da abubuwa da dama suke a gabanka, to ya kamata in kana da hankali ka zaɓi wanne ne mafi muhimmanci, wanne ne mafi larura a tare da kai, ka fara gabatar da shi. Kar ka gabatar da nafila akan farilla. To wannan ita ma tana da cikin abin da ya sa ba na goyon bayan wannan yunƙuri, saboda ni a wajena, tare da na yarda akwai gyara a harkar, kuma ina so a samu gyara a cikin harkar, amma ina ga a yau lamarin almajirta da almajirai ko bara ba su ne matsalar da ta fi damun al'ummar ba. A nawa tunani. Ni a wajena, kafin gwamnati ta yaƙi da bara, kafin gwamnati ta hana bara, farkon abin da ya kamata gwamnatocinmu su yaƙa su hana, su hana satar kuɗin al'umma da ake, su hana handuma da wawura da ake wa dukiyar al'umma, har da babakere ma, to su kawo ƙarshen wannan. A wajena, al'ummar da cin hanci da rashawa ta cinye ta iya wuya, to a wajena zancen cewa ta hana bara ba nata ba ne. A fara hana cin hanci da rashawa tukuna. A taho matattakala matattakala, cin hanci da rashawa ya fi muhimmanci a kawo ƙarshensa. Saboda illar duk da al'ummar mu take fama ta faɗa cikinta a yau ta biyo bayan wannan ƙazamin abu da ya nanyace al'ummar, musamman ɓangaren gwamnatocinmu, cin hancin nan da rashawa shi ya ruguza wannan ƙasar da muke ciki, shi ya lalata komai a ƙasar nan.
Haka ne a wajena duk wani gyara da za a ɗauko gwamnati ko wasu sauran masu son su gyara duk suna ne in ba a magance cin hanci da rashawa a ƙasar nan ba. Duk wani gyara da za a ce za a yi shi to suna ne kurum. Me ya haɗa ka da almajiri wanda ba zai ƙwata ba, ba zai wafta ba, miƙo ma hannu kurin zai ce ma allazi wahidun, ba ni dan Allah, ba ni dan Annabi Muhammadu. In ka ga dama ka bashi, in ba ka dama ba kar ka bashi, in ba ka bashi ba, ba ya maka ba lakuce hanci ko zagin ka bai isa yi ba in ba ka bashi ba. Ga wasu na can suna zaune a kan kujerunsu a ofisoshinsu, a rana guda sai mutum ya sace abin da al'umma za ta ci na shekara guda. Ba a yi tunanin a taso waɗannan a gaba, a taka musu burki, a hana su ba, sai wanda yake yawo kwararo kwararo yana cewa allazi wahidu, wanda ba lallai ne a bashi ba, ba tilas ne a bashi ba, in an ga dama a bashi, in ba a ga dama ba kar a bashi. Daga ni a wajena a yau a jingine zancen kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, a koma a faki kan almajirai da barace-barace, wannan an bar guzuma ne ana harbin karsana, kuma ba cinyar ba ƙafar baya. Haka ni a wajena wanda duk yake so ya kawo gyara a cikin wannan al'umma tamu, kafin ya gyara mana komai, ya gyara mana abin da ya danganci rashawa da cin hanci. Hatta wannan matsalar ta bara, ai duk daga natija ce ta wannan cin hancin da rashawa. Wasa she dukiyar al'ummar da ake, an tsiyata ƙasar, an tsiyata al'ummar. Me yasa su iyaye suke turo ƴaƴan nan, suke tuttuɗo su bila aibin wa bila hisabin, suna ganin sun samu wata mafaka, wata malaka, shikenan a lafta alarama a dan ɗari a jinkira masa wannan nauyi ya tashi da shi kullum ya tafi ina ma sha a kuka. Ai ba su da abin da za su ci da su ɗin ne, ba su da abin da za su sha da su. Me kuma ya kawo suka rasa abin da za su ci da su, suka sha da su, sha da su ɗin? Cin hanci da rashawa da ya nan ce ƙasar ya ba mutane. Wannan a taƙaice shi ne ɗan jemagin da na so na yi a kan wannan matsala. Ba shakka akwai gyara akan harkar almajirta da makarantunmu na allo. Duk mai hankali ko mai imani ba zai iya masa cewa akwai gyara a cikin harkar ba, kuma ba zai so a ce lamarin nan ba a gyara shi ba. To amma kar ya zama a fake da guzuma a harbukansa. Naka ina amfani da wannan damar ina kira ga su alarammomi da kuma iyayen yaran da suke jinkiri alarammomi da nauyin 'ya'yansu. Wannan lamari kaga tun ana yunƙurin, ana yunƙurin, wa'in ma dai ya zama an samu gyaran kyakkyawa, ya zama ya fito daga al'ummar da kanta. Ni a wajena gyaruwar makarantun allo da harkar almajirai zai fito ne daga mu kanmu al'ummar musulmi. A shi ne za a samu gyara mai amfani, gyara mai alkhairi. Amma gyaran da zai zama da ƙarfin gwamnati za a yi shi akan wannan harkar, to gyaran ganga auzunawa za a yi mutane. Saboda dai kamar da bayani ya gabata, gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta ɗau nauyin almajiran nan da suke garari a bayan ƙasar nan, da wa ya san adadinsu? Yanzu ko iya na Kanon nan aka ce za a ƙirge almajiran da suke yawo kwararo kwararo, saƙo saƙo, yanzu kuna jin an samu almajiri nawa? Kun ga daga miliyan 3 fara lissafi. To yanzu almajiri miliyan 1, yanzu aka ce gwamnati za ta ɗau wannan gabara ta yi yaya da su? Ga 'yan kurkuku nan muna ta ji suna kuka, suna ta ƙaraji. Ga malaman makaranta nan suna kuka, ga likitoci suna kuka, ma'aikatan shari'a suna kuka. To duk gwamnati bata riga ta gama shawo kan wannan matsalolin ba, ina ta ga kuma yanzu ta ɗau gabara aƙalla Kenan a takaicen takaicewa a ce ana da almajiri mai yawo mai garari, almajiri miliyan 1. Ina gwamnati take da ikon da za ta jibinci wannan lamari? Haka in dai gyara ake so na hakika, to a dinga faɗakar da al'umma, a dinga fahimtar da su, a dinga zabarar da su. Ba daidai ba ne mutane su dinga ɗaukar 'ya'yan suna miƙawa alarammomi ba tare da wani tanadi na abin da yaran nan za su ci ko su sha ba. Ciyar da 'ya'yan mutane da shayar da su ba alhakin Alaramma ba ne, alhakin iyayensu. Daga duk uban da zai ɗau 'ya'yansa ya danƙawa wani ma'abocin Alƙur'ani, to a shar'ance dolansa ya tanadar wa ɗansa abin da zai ci ya sha da tufafi yalwatacce tsawon muddar da zai a hannun wannan bawan Allah. Amma ko misƙala zarratin Allah bai ɗora wani Alaramma ya ci da ɗan wani ba. ‘Ya'yansa kurin Allah ya ɗora masa ya ci da su, amma ba ‘ya'yan jama'a. Haka malamai su dinga fitowa suna zaburar da mutane, ana faɗakar da su, ana yi musu wa'azi, ana gyara musu. Kana so ‘ya'yanka su tafi su yi karatun Alƙur'ani? Eh, marhaba, alhamdulillah, haka ake so. Wani littafi ya kai Alƙur'ani littafin Allah? Wani arziki ya wuce a ce ɗanka ya rabauta da littafin Allah? To amma taimaki ɗanka ya zama Alƙur'anin zai samu, ba ya zama reshe zai juye da mujiya a ƙarshe ya zama ba Alƙur'anin, ba tarbiyyar, wani yayin ma musuluncin ma babu shi ba. Ya zama kurin kwazazzabo mutane suke zira ‘ya'yansu wanda ba su san aya za su fito musu ba in sun tashi fitowa. Don yadda labarai suke zuwa min irin yadda wasu almajiran suke rashin sa'a, suke ɗigewa a hannun miyagu, suke tsintar kansu a hannun baragurbi, yadda ake gurɓata su, a gurɓata tarbiyyarsu, a lalata su, wanda ana ta shakawar irin wannan a waɗannan kwanukan namu. To kaga in abin zai zama haka kuma kasan baka da ikon da zaka danka abin da za a ci da shi a sha da shi, komai talaucin naka, komai rashin naka, ba shi a gabanka. A kullum dai kuna kwana kuna tashi tare, kana ganin halin da yake ciki, yana ganin ka. Wani abin da ba a gaban idanka ba zai iya, in a gaban idanka ne ba zai iya yi ba. Abin da Allah ya ce, tun da kai kanka yunwa ba ta kashe ka ba, iya abin da za ka iya kaiwa bakin naka fito ku raba da kai da ƴaƴan nan. To ya fi a ce ka danga za su kurin shi kenan su tafi sai yanda Allah ya yi. In ku za a miƙa, to a yi musu tanadin da ya cancanci a yi musu, a yi musu gatan da musulunci yake nema a yi musu shi. Haka nan akwai da dama daga cikin al'ummar waɗanda a yanzu sun zama wasu, wasu sun zama manyan biloniyoyi, wasu sun zama manyan shehunnai, wasu sun zama manyan 'yan siyasa. Haka dai fanni daban-daban, babu fannin da makarantun nan na allo ba su yaye ba. To don haka su ma waɗanda sun taɓa biyo wannan layi, su ma ina kira gare su, kira na musamman. Yanzu attajiran da Allah ya musu buɗe, ya musu arziki, wanda asalinsu da almajirai ne, 'yan makarantun allo ne, su ya fi wajaba, su ya fi kamata in har ana babatin a kawo ɗauki, a kawo gudunmawa ga makarantun allo, a kawo gyara a yanayin yadda karatun allo ya zama a ƙasar nan. To ire-iren waɗannan bayan Allah waɗanda Allah a yau ya mayar da su wasu, su ya kamata su gode wa Allah kafin kowa, su waiwayo abin da yake shi ne asalinsu, su tausasa, su tausaya. Waɗanda suka zama 'yan siyasa su ma suna da fagage da dama wanda za su iya taimaka wannan layin. To kafin kowa ya kawo wani ɗauki ko gudunmawa a wannan janibin, to su ya fi kamata a ce sun waiwayo, don su suka fi sanin irin matsalar wannan layin, suka fi sanin irin ƙuncin da ake fuskanta. Su ya fi kamata su fi kowa tausayawa bayan Allah da a yanzu suke a wannan layin, irin wanda su ma a da sun ɗana shi har Allah ya mayar da su irin abin da ya mayar da su a yanzu.
Taƙaice ne dai wannan shine dan abin da nake wajaharwa a wannan munasaba. Allah ya wafaqar da mu. Amin.
قال: فكلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغتنا.
Atiyatu Sadi ya ce sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zance da mu da yaran mu, wato sa'adanci.
نعم. وقوله في حديث العامري حين سأله فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a hadisin ɗan ƙabilar Banu Amirin.
حين سأله فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: سل عنك.
Yayin da ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah ya ce da shi: sal anka.
أي سل عما شئت.
Wato tambayi duk abin da kake so ka tambaye ni.
نعم. وهي لغة بني عامر.
Wanda wannan sal anka yare ne na Banu Amirin.
وأما كلامه المعتاد وفصاحته.
Amma zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama na al'ada da kuma azancinsa wanda yake sananne.
وجوامع كلمه وحكمه المأثورة.
Da zantukansa matattara da kuma irin hikimominsa waɗanda aka ruwaito gare shi.
نعم. وقد ألف الناس فيها الدواوين.
To haƙiƙa malamai sun talibta ɗinɗima ɗinɗiman littattafai mujalladai masu girman gaske a cikin bayanin hikimomin manzon Allah.
وجمعت فيها
Wani kuma yayi akan jawami'ul kalimi na sayyidina Rasulullahi, wani yayi akan balaga ta maganganun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وجمعت في ألفاظها ومعانيها الكتب.
An tattara littattafai masu yawan gaske a cikin bayanin ma'anonin zantukan bakin Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومنها ما لا يوازى فصاحة.
Akwai da gare ta zantukan na shugaba sallallahu alaihi wasallama irin zantukansa a fagen fasaha waɗanda suka kai ga matsayin da babu wani ɗan adam da zai iya gasa da shi a cikin irin gwaninta da ya gwada a ciki.
ولا يبارى بلاغة.
Babu wani wanda zai iya tsere da shi a cikin irin gwanintar da ya a wasu zantukan nasa. Amin.
وقوله:
Ƙaunihi, kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم.
Su musulmi abin da ya kamata ya zama jinainansu, ko a ce hukuncin jinainansu a wajen Allah, wato daidai wa daida jinainansu yake. Babu wani jini a musulunci da yake sama da wani. Komai girman musulmi, komai ƙasƙancinsa, da jinin talaka, da na mai shi, da na saraki, da na mai mulki, da na ɗan siyasa, da na mai yasar masai, da na ɗan dako, da na mai sai da tattasai da tumatir, duk ɗaya ne a musulunci. Babu jinin wanda ya fi na wani. Yanda Allah yake so in aka zub da jinin basarake a bi haƙƙi, to haka Allah yake so in an zub da jinin mai yasar masai ma a bi masa haƙƙi. Shi ne sai da Rasulullah ke faɗa, jinanan musulmi dukkaninsu bai guda suke. Ba wani jini a musulunci da yake sama da wani jini, sawa'un a matakin rai ne ko a matakin raunuka. Wanda aka raunata shi, shi ma isasi ko diya iri guda Allah ya saukar. Ba a ware an ce ga tarkuni iri kaza, ga irin kisasin da Allah ya ajiye ko irin diyar da Allah ya ajiye in an musu rauni ko in an zub da jininsu ga irin nasu kisasin ko irin tasu diya ba. A diya ƙwaya ɗaya Allah ya saukar ga kowane jini, kisasi iri guda Allah ya saukar ga kowane jini.
نعم. ويسعى بذمتهم أدناهم.
Kuma mafi ƙanƙantar cikinsu ko mafi ƙasƙancinsu yana da damar ya ɗauki alƙawarin aminci a madadin al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma in ya ɗauki wannan alƙawarin ya zarci. Babu wani musulmi da Allah ya masa izinin in wani musulmi ya amintar da wani kafiri, to bai halatta wani musulmi komai girmansa komai matsayinsa a musulunci ya tashi wannan aminci da musulmin da ya bayar ba. Yanzu idan gyartai ya amintar da wani kafiri, to ba wani shehi da ya isa ya tashi wannan amincin da ya bayar. Babu wani sarki da ya isa ya tashi wannan amincin da ya bayar. Babu wani shugaba ko jagora a musulunci Ɗaya sai ya tashi wannan. Tsari ne ko al'ada ce wanda kusan yanzu an daina yin ta. A da sanda ana zaune yaƙin, ana cikin yanayi na jini tsaf, ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin wato rundunar musulunci da rundunar kafirci. To ko kafin zuwan musulunci, su Larabawa suna da wata al'ada ta ijara, wato amintarwa ko fakewa, saboda yanayin zamantakewar tasu ta yaƙe-yaƙe su ma daga wannan ƙabila zuwa wannan ƙabila, kullum balahira, kullum yaƙe-yaƙe, fitinu iri-iri. To sai zama akwai wata sananniyar al'ada tasu, ko da mutum yana a waccan ƙabila, to ko akwai yaƙi tsakanin ƙabilar da tasu, to in wani ɗan wannan ƙabilar ya ce ya amintar da wani a cikin waccan ƙabilar, ko suna yaƙi da su, to shikenan ba za a taɓa shi ba. To Ubangiji ya tabbatar da hukunci makamancin wannan a musulunci. A musulunci, rundunar musulunci da rundunar kafirci, in wani musulmi yawa wani kafiri daga ɓangaren da wato kafirai ne ahlul harbi ya ce ya amintar da shi, to dole a amince da wannan amintarwar tasa. Wannan wanda ya amintar ɗin, ko za a yaƙe su, to ba za a taɓa shi ba, ba abin da za a yi masa.
وهم يد على من سواهم.
To shine shugaba ke faɗa a nan, duk musulmi Allah ya bashi wannan alfarma, zai iya amintar da wanda duk yake so ya amintar wanda ba musulmi ba. Ba sai halifofi ba a musulunci, ba sai malamai ba a musulunci, ba sai wasu masu wani matsayi ba. Shi ne ya ce yas'a bi dhimmatihim adnahum, mafi kaskancin su in ya ɗau wannan alƙawarin na amana a madadin su, to Allah ya tabbatar da wannan aminci, ba mai tashin sa. Amin. Shi kuma wannan a zahirin zancen na Sayyidina Rasulullahi za mu ga khabari ne, amma wannan khabarin a haƙiƙarsa insha'i ne. Insha'i ne. Wato ba labari Sayyidina Rasulullahi yake ba mu na halin musulmi ba. A Sayyidina Rasulullahi yana gaya mana irin abin da ya kamata musulmi su zama a kansa. Bayani yake mana na irin yadda ya kamata a ce musulmi suke, ba bayani yake mana cewa wannan shine yadda musulmin suke ba. Da haka khabari ne amma mai ma'anar insha'i. Ya fita daga asalinsa, ya koma insha'i. Wannan ba labarta ake gaba da halin musulmi ba, kiran musulmi ake zuwa su zama haka. Musulmi su ɗau junansu, jinenansu, su ɗauke su bai ɗaya. Sannan kuma wanda duk ya ɗau alƙawari a madadinsu, to su riƙe wannan alƙawarin cewa su ne gaba ɗayan suka riƙe shi. Haka kuma ƙarashin inda yake faɗa wa hum yadun ala man siwahum, su hannu ne ƙwaya ɗaya dunƙulalle. Ko miliyan nawa musulmi suke, ko biliyan nawa suke, to gaba ɗayan musulmin nan yadda ya kamata su kasance, su kasance hannu guda ɗaya dunƙulalle. Haka in za su kai maka su kai ta bai guda, in za su kai naushi su kai shi bai guda, in za su gina su gina bai guda, in za su ruguza su ruguza bai guda. Ya zama kamar aikin mutum guda suke. Ga su nan komai yawan adadinsu, amma ya zama in sun tashi yin wani abu, to ya zama kamar mutum guda ne yake yin wani abu. Shi ne ma'anar wahum yadun ala man siwa. Ai kaga in ka ɗauko, in ka ce labari shugaba ke bayarwa, ai ba zai yi ba. Ai musulmi in ba a iya zamanin shugaba ɗin ba sallallahu alaihi wasallam, ai musulmi ba su taɓa zama yadun ala man siwa. Ma'aikin Allah yana barin sararin, ai aka rasa wannan wahum yadun ala man siwa. An rasa ta da rashin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce labari kake bayarwa. Da haka wannan kamata ya ɗauki shi akan cewa ba labari shugaba ke bayarwa ba, insha'i wato umarni ne yake wa musulmi su zama haka. In umarni ne wannan, har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayanta, yana nan ana neman musulmi da su zama haka.
وقوله.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
الناس كأسنان المشط.
Mutane ne asalinsu Allah yana halitto su bai guda yadda ka san haƙoran targeshi. Wato targeshi shine Abin tashi kai shi kuke cewa kum a yau. To ai kaga kum, wato haƙoransa ai duk tsayin su guda. Shi ne shugaba. To tun na zamanin ma'aikin Allah ba kuma ɗin da ake tun zamanin ma'aikin Allah, abu na farko ne kaji, wato tun zamanin ma'aikin Allah wannan ala ta kun akwai ta. Sannan kuma irin sigar da takalin da ake yin shi ne dai tun na zamanin ma'aikin Allah, shi ne har yau ake yanzu ake mana ko na roba ne ko na ƙarfe ne haƙoran ƙarfe, amma dai wannan salon shi ne ake tun daga wancan lokaci. Kaga haƙoran bai guda su.
والمرء مع من أحب.
Ke haka Allah yake halitto mutane, ba wanda ake halitto shi ƙasa da wani ko kuma fiye da wani. Ana halitto mutane ne bai guda, daga baya ne kuma inna akramakum inda Allah atqakum take biyo baya. Wanda a cikin mutanen ya kamo layin takawa, to sai ya kere sauran mutane.
والمرء مع من أحب.
Haka na wajen shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake ƙauna. Wannan magana ce mai girman gaske, mai nauyin gaske. Muna taƙaita fahimtar wannan magana ta sai ta rasu. Allah ya so. A mai nauyin gaske ce, nan nauya ce, almar'u ma'a man ahabba. Inda nauyin nata yake, ai sai ka komo kan wa shi mar'un yake so tukuna. Mutum yana tare da wanda yake so. Wani mutum yake so ɗan uwansa, to za ka yana tare da shi. Wanda ya zo mutanen kirki yana tare da mutanen kirki, wanda ya zo lalatattu yana tare da su. Kuma kamar da wani hadisi yake faɗa, wanda duk ya so mutane tare da su Allah zai tashe shi. In ka so mutanen kirki, wato wannan ma'amar ahabba nan, wato daga duniya har lahira ake faɗa. Wanda duk kake ƙauna daga duniya har lahira kuna tare. In kana son mutanen kirki a duniya kuna tare da su, a lahira ma a tare da su Allah zai tashe ka.
Laburo.
In kana son fantararrun mutane, lalatattun mutane, to yadda a duniya kake tare da su, a lahira ma tare da su Allah zai tashe ka.
Laburo.
Wal iyadu billahi. Wannan shine mafi yawan yadda muke kallon hadisi, amma muna mantawa da wani abu, wani jin ƙeran nauyi guda. Ai mahabbatin nan, ai mahabba ta hakika, ai ba ka ko mutanen kirki ba abin nan ba. Ai babbar soyayya, ai soyayyar Allah da ma'aikinsa. Haka almar'u ma'a man ahabba, wato man ahabba Allah fa huwa ma'a Allah, wa man ahabba Rasulullahi fa huwa ma'a Rasulillah. Kafin mu zo kan abraru ko ashraru, ai babban fagen da ya kamata a gwada soyayya da ƙauna shine a fagen ƙaunar Allah.
Gaskiya ne.
A so Allah, a so ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda yake son Allah yana tare da Allah daga duniya har lahira. Wanda duk yake son sayyidina Rasulullahi yana tare da sayyidina Rasulullahi daga duniya har lahira. Kuma wannan hadisi Allah ya bayyana da shi a aikata a cikin Alƙur'ani a suratul Kahf. Mun ga irin yadda ƙauna ta amfani ba ma ɗan adam ba, ta amfani kare. A tambayi karen Ashabul Kahfi. Kare ne, amma da ya so su, mun ga irin sakamakon da Allah ya masa. Ya taho yana biye da su, suka kyamace ne, suka ɗaukan sukan kwani suna ɗebe shi, sai ya turje, in sun jefe sai ya turje, sai ya juya ma, sai ya ɗau su, har dai Allah ya zartar da shi. Ya zo magana ya ce ƙaunar ku ka nake. To da suka ji haka shi ne sai suka ce wannan ba na kora ba ne. Sai suka tafi tare da shi. Amma duk abin da Allah ya yi wa waɗannan barade muƙarrabai nasa na Ashabul Kahfi, abin da duk Allah ya yi musu shi Allah ya yi wa wannan kare. Akwai cewa ma hatta alƙiyama ma da shi za a tashe su. Yana tare da su a aljanna. Irin yadda aka zamanar da su shekara 300 nan ko 309 nan, Aka raya su ɗan wannan shekaru, shi ma wannan karen haka Allah ya masa. Irin yanda ake kaɗar da rana in haskenta ya zo daidai da zai taɓa su, a kaɗar da ita ya zama ba za ta taɓa su ba, shi ma ai shi ba ta taɓa shi. Ma karen Allah me ya jawo haka? Ƙauna, saboda yana ƙaunar su. To kare ne ya ƙaunaci bayan Allah, Allah ya masa wannan sakayya in mutum ya so su. Idan kare ya so waliyan Allah ya samu wannan sakayya, yaya in mumini ya so waliyan Allah kenan? Haka akwai masu kuskure fahimtar musulunci da gasken gaske, inda musulunci ya yi gabas sun nausa sun yi suna ta a ta kwaza cewa ba wani wanda zai amfani ka, ba wani wanda zai maka rana, kowa tasa ne ta bishe shi. Ana jawo ayoyi ba a muhallinsu ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, Allah ta zira waziratun wuzar ukhra. Waɗannan ayoyi so da dama mutane, ko da ce wasu daga mutane, suna jawo su ba a mahallinsu. Wanda duk ya jawo muku waɗannan ayoyin akan cewa wani waliyi ba zai amfani wani mumini da yake ƙaunarsa ba, to bai jawo aya a mahallinta. Ai ba waliyai ba, ai mumine gaba ɗaya za su amfani junansu. Iyaye sai sun amfani ‘ya'yansu in dai salihai ne. Duk iyaye muddin salihai ne sai sun amfani iyayensu da nasin Alƙur'ani. Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim ko dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim. Haka Allah ya ce. Kaga anan aya da sarihin aya, Allah yana cewa iyaye na kirki za su amfani ƴaƴansu ko da ƴaƴan ba na kirki ba ne. Ko da ƴaƴan ba na kirki ba, in dai akwai imani, in dai akwai musulunci, shine sharadi. Iyaye ba za su amfani kowa ba, shehunne ba za su amfani kowa in babu igiyar musulunci. Amma muddin akwai igiyar musulunci, akwai igiyar imani, wani yana amfanar wani a musulunci da nasar Alkur'ani. Wannan wa an laysa lil insani illa ma sa'a ba da musulmi Allah yake ba a wannan aya, da kafirai ake. Al insanu anan al kafiru Allah yake ne. Ai kamar inda Allah ya ce ne qutilal insanu ma akfarahu, ai kafiri ake nufi. Amma Allah ya tsine wa ɗan adam baki ɗaya, ai tsinuwa ce Allah ya. Ai ba duk ɗan adam Allah ya tsine ba a wannan aya. Kafiri Allah ya tsine, qutilal insanu ma akfarahu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Al insanun nan al kafiru ake nufi. Ba gaba ɗaya insanu, banda mumini. Mumini Allah bai ce laysa lahu illa ma sa'a ba. A'a, falala Allah ya tanada ga mumini, karamci Allah ya tanada ga mumini. Allah ya lil insani illa ma sa'a, ashe in kai sallah ƙwaya ɗaya, lada ɗaya za a baka. In kai azumi ƙwaya ɗaya, lada ɗaya za a baka. In kai sadaka ƙwaya ɗaya, lada ɗaya za a baka. Amma haka hukuncin yake, haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce. Alhasanatu bi asharati amsalha. Duk aikin kirki ƙwaya ɗaya na mumini, mafi ƙarancin falala da karamci da Allah zai gwada masa akan kowane aiki nasa ƙwaya ɗaya, ya ruɓanya shi sau 10. Haka manzon Allah ya ce. To ina wa Allah lil insani illa ma sa'a. Kayan aiki ƙwaya ɗaya an ruɓanya shi sau 10, to wannan taran tawaye? Ai ɗaya kai aikin. To don haka in aka baka ladan guda 10, to Allah ya lil insani illa ma sa'a, waye yayi wannan guda taran kuma? Ai baka yi su ba, ɗaya kai kai. Jawabin ayar ma, ita ayar ai ta ma fa hadisin ma wato faɗaɗa ma wannan falalan.
Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali sumbulatin ko habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha. To ina zancen Allah sai lil insani illa ma sa'a? Ba akan mumini take aiki ba, Allah sai insani tana nan, amma akan wa? Akan kafiri. Amma mumini Allah cewa zai rubanya masa. Ubangiji ya ce wanda ya ciyar da dukiyarsa a cikin inganta addinin Allah, a wannan ayar, wato duk abin da ka ciyar, in ka ciyar da naira guda ɗaya, a abin da wannan aya take cewa a kowace naira ɗaya Allah zai baka naira 700. Duk yayin da ka yi sadaka da naira guda, to kamar ka yi sadaka da naira 700 ne. Haka idan ka yi sadaka ta dubu guda, naira 1,000, to kamar ka yi sadakar naira 700,000 ne. Sanda ka yi sadaka ta miliyan guda, kamar ka yi sadaka ne ta miliyan 700. Kuma Allah ya ce ma wallahu yudha'ifu liman yasha, zai ma iya ƙarawa ya ninninka akan wannan ɗin ga wanda ya ga dama. In ya ga dama sai ka bayar da guda ɗayan ma ya ninka shi sau miliyan. Shine abin da Allah ke nufi. To duk ina wa Allah sai lil insani illa ma sa'a. Amin. Ku dinga neman karatuttukan da aka yi na Shama'ilin Rasulu. Wannan matsala an yi ta dalla-dalla, filla-filla. Ina zaton darasi wajen biyu ne akan wannan matsala ko uku a makarantar Shama'ilin Rasulu.
ولا خير في صحبة من لا يرى لك ما ترى له.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wa sallama. A ina muke ne?
ولا خير في
Mun gama da almar'u ma'a man ahabba ko?
نعم.
Eh. To, yana da cikin irin waɗannan jawami'ul kalimi wanda Sayyidina Rasulullah ya gwada gwaninta da fasaha da kuma ijazi a cikin zance. Faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato babu alkhairi a cikin abutar wanda baya gane maka abin da kake gane masa. Wannan ya kama da wani azanci na Bahaushe da yake cewa san maso wani asara. A ni na fi jinsa ana cewa asara. To akwai kuma riwayar ƙoshin wahala ko? Saboda tsabar wahala ka ji ka ƙoshi wato. Wai, Allah raba mu da irin wannan wahala. To shine shugaba yake cewa wato babu alkhairi ka aboci wanda baya gane maka abin da kake gane masa. Zai ɗau fuskoki da dama. Shi kan zama lafazin hadisin ma ba da fuska guda aka roce shi ba. Akwai wannan fuskar, ita ce ta fi sanuwa. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Akwai kuma la khaira fi suhbati man la yara laka ma yara lahu, maimakon ma tara lahu. La khaira fi suhbati man la yara laka ma yara lahu. Akwai kuma lafazin da ya fito da ita wannan sigar balo-balo din. La khaira fi suhbati man la yara laka ma yara li nafsihi. Ma'anarsa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To in ka ɗauke shi da wannan fuskar kenan ta la khaira fi suhbati man la yara laka ma yara lahu ko ma yara li nafsihi. In kuma ka ɗauke shi la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu, shine yafi kusa da abin da na ja muku wannan azancin na Bahaushe. Wato a musulunci wanda duk za ka ƙaunata, to ya kamata a ce shi ma yana ƙaunar ka. Amma bai kamata ka ɓata lokacinka akan ƙaunar wanda shi bai san ma da zaman ka ba, bai ma san kana yi ba. Wato in za ka yi ƙaunar, ka yi ta mai amfani, kar ka yi ƙauna mara amfani, mara fa'ida. Dan ka so wanda ba son ka yake ba, mai amfanin soyayya?
Amin. Amin.
والناس معادن.
Sannan shugaba yana faɗa su mutane ma'adinai ne. To wannan yana da fuskoki shi ma daban-daban. Ma'adinai ne, wato kamar ma'adinai ne. Za ka iya ɗauka cewa wajen shabahin nan shine tanawu'i, wato annasu fi tanawu'ihim kama ma'adina. Mutane a wajen nau'antuwarsu, kasancewarsu iri-iri, ba bai guda iri guda Allah ya yi su a matsayin daraja asali Allah yana yi mutane bai guda, amma kuma kowa irin yadda Allah yake yi nafsunsa daban. Da haka wani za ka same shi Allah ya ƙero shi wato kamar ma'adinin zinari, wani kuma za ka same shi Allah ya ƙera shi kamar ma'adinin azurfa, wani kuma za ka same shi kamar ma'adinin tasa, wani kuma sai ka same shi kamar ma'adinin baƙin ƙarfe, wani ma sai ya zama taɓo ne kurum. To kaga wannan zai iya yiwuwa ya zama wannan tashbihi da ma'aikin Allah yake a wannan hadisi, wato wajen shabahin shine tanawu'i, wato launantuwa fi tanawu'i, a cikin nau'antuwa su irin yadda ma'adinai abin da yake binne a bayan ƙasa ba iri guda ba ne. Wani abin da ƙasar take haɗiye da shi, take ƙunshe da shi, wani abin da take ƙunshe da shi zinare ne, wani abin da take ƙunshe da shi azurfa ce, wani abin da take ƙunshe da shi taɓo ne, wani abin da take ƙunshe da shi aluminium ne. To haka haka, to kamar haka mutane suke. Za a gansu dai kowa ga shi ga yadda Allah ya ƙera shi, amma fa kowa ba shi nan inda ka gan shi. Abin da Bahaushe yake cewa sai an gwada akan san na ƙwarai. To da haka ɗaya fuskar kuma da wajen shabahin zai iya ɗauka, wato a cikin ɓoyuwar bayyanar haƙiƙarsu. Bayan da za a yi ta kan kallon fuskokin mutane kurin, tare da cewa Bahaushe yana cewa wai a tambayi fuska labarin zuciya, ba kowane labarin ake tambayar fuska. Ana iya tambayar fuska labarin zuciya, labarin da yake na sama-sama, wato irin labarin da za a iya fahimta a cikin baƙin ciki mutum yake ko a cikin farin ciki, shine irin labarin da za ka iya tambayar fuska. Amma ba koyaushe labari mai zurfi fuska take iya bayyana da shi. Akwai lokutan da hatta mai zurfin fuska tana iya bayyana da shi, ido yana iya gane shi. Amma sau da dama abin da yake na sama-sama shine abin da in ka kalli fuska za ka iya shaidawa. Kamar da in ka kalli fuskar ƙasa ba za ka iya sanin nan zinare ne abin na koko a nan baƙin ƙarfe ne abin na koko a nan azurfa ce abin na ba. To haka in ka kalli fuskokin mutane ba za ka iya sanin wannan zuciyar siddiƙi ce da shi ko zuciyar zindiki ce da shi ba. Wannan zuciyar mumini ce da shi ko zuciyar muhsini ce ko zuciyar ordinary musulmi ce da shi. Ta kan kallon su kurum a mafi yawancin lokuta ba za ka iya shaida wannan. To kaga shi ma zai iya ɗaukar wannan fuskar, wato ɓoyuwar nan ba tanawu'i ba, wannan nabiyin da na gaya muku ba tanawu'i ba, yawa khaba'i nufusi, irin yanda ma'adinai ba a iya ganin su a fuskar ƙasa, to haka nufus da ɗan adam fuska ba ta iya, ba koyaushe take iya bayyana da su. Shine Bahaushe yake cewa sai an gwada akan san da ƙwarai. Kuma amin arifin Shehu Ibn Ata'illah yake faɗa yana cewa indal imtihani yukramul mar'u aw yuhan. Shi ɗan adam ba iya tantancewa a san matsayinsa, a san girmansa ko a san ƙasƙancinsa sai an gwada shi. Ba kamar abin da Bahaushe yake. Indal imtihani yukramul mar'u aw yuhan. A yayin gwadawa, a yayin jarrabawa, a sannan ake fito da darajar ɗan adam ko ake fito da ƙasƙancinsa. Shi kuma a nan da yake arifi ne, shi ba gwaji na sauran mutane ke, yana nufin gwaji na Ubangiji tabaraka ta'ala. Yayin da Allah zai saukar wa da ɗan adam musiba, ya saukar wa da ɗan adam bala'i, To irin karɓar da mutum yake wa bala'i ita take nuna yaya matsayinsa yake a wajen Allah. Gwargwadon matsayin bawa a wajen Allah, gwargwadon irin yadda zai karɓi musiba daga Ubangiji tabaraka ta'ala. Za ka samu a cikin bayan Allah waɗanda ba sa iya rabewa da saukar ni'ima da saukar ni'ima a tare da su. Duk abin da yake daga Ubangiji tabaraka ta'ala mara da suke yi. Akwai daga bayi, Allah yana da irin waɗannan bayi. Ni'ima wato azaba ko musiba. Yanzu akwai bawan da Allah ya saukar masa da musiba ko bala'i, ya fi mu murna da ita fiye da yadda muke murna an saukar mana da ni'ima. Allah yana da wannan bayi, amma sun yi kaɗan. Allah ya ba mu albarkacinsa. Ya cika? To yau ma akwai mun kwanda guntun bayani kenan na ma'adinin nan. Na ɗan zunguro bayanin zakar ma'adinin ne irin kankan da nai. To na so ne muku dajiya a yau, amma sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Amanan min